Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla. Na marubuciya Safiya Musa Abdullahi wacce aka fi sani da Hukuma. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun da Hajiyan ta fita take kwance tana saƙa tana warwara kan yadda lamarin zai warware mata cikin sauƙi ba tare da wata matsalar ta sake sako kai ba, tunda tana fatan wannan ta mutu a haka har bacci ya nasarar yin awon gaba da ita. Abin da ka shuka. A nitse take tafiya kan hanyarta ta zuwa gida tun daga nesa take hango mutum biyu, ɗaya a tsugunne ɗaya a tsaye bisa saman kansa. Haka ta ci gaba da tahowa tana matsar inda suke har ta ƙaraso dab da su. Sai a sannan ta ga fuskokin mutum biyun sosai. Na tsugunnan Abdulyassar ne, na tsayen kuma Auwal ne, sam babu alamu na walwala ko farin ciki kan fuskar Abdulyassar ɗin. Face ma uban gumi da yake yaɗawa fuskar shi a murtuke sosai. Kai ta ɗauke za ta gota su ta ji an riƙe hijabinta. Sai ta jiyo da sauri. Auwal ne ya soma magana cikin zallar damuwa kamar zai yi kuka. Haba Zara, yanzu kina ganin Abdulyassar haka zaki wuce shi ba za ki kula shi ba? Dan Allah ki dawo ki tambaye shi me yake damunsa. Wallahi kin ga mun yi mun yi da hajiyarsa ya gaya mana abin da yake damunsa ya ƙi cewa komai tun ɗazun. Babu yanda ba mu yi da shi ba. Mun yi mun yi ma ya tashi daga nan amma ya ƙi. Hijabinta ta fincike daga hannun Auwal ɗin ta yi gaba abinda tana jin Auwal ɗin na kiranta. Tana kuma hangen yadda Abdulyassar ɗin ya ci gaba da zama a wajen. Exactly haka yarinyar ta yi mafarkinsa kwana 5 da rasuwar shi. Firgigi ta farka daga baccin da ya ɗauke ta ɗin. Ambaton sunan Allah ta shiga yi tana tunawa ɗaya bayan ɗaya dukkan abin da ya faru cikin mafarkin. A yanayin da ta ga Abdulyassar ɗin yana cikin damuwa babu ko shakka. Sai ta miƙe ta soma cire kayan jikinta ta shiga banɗaki ta yi wanka ta fito. Ta shirya har a sannan mafarkin na maƙale cikin ranta saboda ko da ta fito falo ta zuba abinci tana ci Hajjan ta soma baiwa labari. Zai iya yiwuwa haƙƙinku ke tambayarsa. Ki yafe masa idan kin san a baya ba ki yafe masa ba. Baki Zaran ta taɓe, ni na yafe masa mana Hajja. Ya ji da haƙƙin sauran da ban san adadinsu ba, da marasa zuciyar tausayin da za su kasa mancewa, bare su yafe masa. Tana kammalawa ta ce bari ta je wajen ummanta don tunda ta zo bata je wajen ta ɗin ba. Sai dai yanayin yadda ta amshe ta da yadda ta amsa gaisuwarta ya ɗaga mata hankali. Ya ba ta mamaki. Ta kuma shiga wasu wasan anya ko ba wani abun ta ji kan kes ɗin da ya dawo da ita gida ba. Tunda Haidar ɗin mutumin ta ne to amma ita kanta tun ranar bata sake ganin Haidar ɗin ba. Asali ma kamar ta ji suna waya da Hajjan na masa fatan alkhairi kamar ma tafiya yayi wani waje. Wannan abun sai ya sake sanya ta a ruɗanin da ta fita. Ko da ta koma sashin Hajjan sai ta kasa sukuni. Tana tsaka da sallah. Sau biyu Inna Gaje na leƙowa ɗakin da zummar ganin ta idar ɗin. A zuwa na uku ne ta same ta tana zaman tahiya sai ta tsaya tana dakon Zaharan har zuwa sanda ta kammala ta kuma yi sallama. Uwar masu gida ana son ganin ki a falo. Inna Gajen ta faɗa tana duban Zara sai ta saki addu'ar da take yi ta ɗan ja tsaki. Anti Uwani ko? Ni san ba na son zuwan ta gidan nan wallahi. Haka kawai baka taka mata ba baka zubar mata ba ta saka maka idanu. Kai Inna Gaji. Inna Gaje ko kai ta kaɗa ba ita bace Hajja ce da Alhaji Babba. Ba Hajja bace. Alhaji Babba haka kawai ta ji wani faɗuwar gaba da bata san meye dalilinsa ba. Haka nan sai jikinta ya sanyi. Tom ina zuwa, ta faɗa tana ƙarasa addu'o'in da ta shafa sannan ta miƙe. Tun kafin ta ƙaraso gabanta ke dukan uku uku saboda fuskokin da ta hanga cikin falon. Abba Babba, Abba Yusuf, Abban tsakiya, Haidar da kuma Hajja. Sai umminta daga gefe. La hawla wala quwwata illa billah shine abin da take maimaitawa.
Take duka ƙafafun da suka wani irin sanyi kamar ba za su iya ɗaukar gangan jikinta ba. Hakan ya sanya tafiyar da ta koma slow har ta ƙaraso cikin falon. Cikin girmamawa kamar kowane lokaci ta gaida su suka amsa mata. Fuskar kowanne babu komai a samanta ko kuma a ce ba za ka karanto wani sauyin yanayi tattare da ita ba. Shiru ne ya biyo baya na wasu sakanni sa'annan Abba babba ya soma magana. Zara'u, na'am Abba. Ta amsa cikin sanyi da raunin murya. Mahaifiyarki ta zo min da wani al'amari wanda yake da girma a wajenmu. Bayan na saurari duka bayananta da kuma hukuncin matakin da take buƙatar a ɗauka. Na yi magana da Aliyu gashi nan na kuma ji duk abin da ya sani daga bakinsa. Sai na samu Hajji na kuma tuntuɓe ta game da lamarinta. Game da lamarin, ta yi mana bayanin komai ita ma da kuma yadda kika gaya mata, sai dai duk da haka mun nemi ta ba mu damar yin magana da ke duk da cewa da farko ta ƙi hakan. To a yanzu ga mu ga ki Inna Wuro, ina son ki dubi girman Allah ki gaya mana cewa shin da gaske a hotel Haidar ya ganki? Ƙas da kanta ƙwalla na taruwa cikin idanunta, kunyar kalmar take ji kamar ƙasa ta tsage ta shige. Da na sani da nadama na sake cika zuciyarta ta kasa cewa komai har sai da Abba babba ya maimaita tambayar shi. Cikin muryar kuka ta ce, "I, haka ne Abba. Amma wallahi wallahi Abba na rantse da wanda raina yake hannunsa Abba. Ba wani mummunan abu ba ne ya kai ni. Mun je ne yin karatu ni da sauran ƙawayena saboda test da muke da su da yawa a satin. Ko san da ya Haidar ya ganni amsar abinci ya fito da ni. Ya isa haka. Yarinya ai ta gama magana. Idan dukkaninku ba ku yarda da ita ba, ba ku kuma yarda da abin da ta ce ɗin ba, ni na yarda da hakan. Dukkaninku na fi ku sanin wace ce Zara'u. Ba ma ita kaɗai ba. Addu'ar da nake ba dare ba rana ina da tabbacin Ubangiji ba zai wofantar da ita ba. Babu wani cikin zuri'ata da zai aikata alfasha da izinin Ubangiji. Hajji ta yi magana da alamun ranta ya fara ɓaci. Ajiyar zuciya Abu Babba ya sauke duk da dama zuciyarsu bata taɓa ba su Zara'un za ta aikata wata alfasha ba. Amma yanayin yadda take magana ya isa ya shaida maka gaskiyar abin da take faɗa ɗin. Haka nan kuma bayanin nata ya sake sanya musu nutsuwa a ransu. Sai dai duka haka ba za su zauna haka tashin farko ba, dole ne su tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Da haka Abba Yusuf ya soma faɗa sosai kan zuwan da ta yi, wanda ya ce sam ba ta da wata hujja ta zuwa ɗin, tunda ba tarbiyyar gidan ba ce. Haka nan duk wanda ya ganta akwai kallon da zai mata da kuma yadda zai fassara ta. Haka ya dinga faɗa sosai saboda kusan duka ya fi su zafi, yayin da kanta ke ƙasa hawaye wasu na bin wasu. Ita ma ummin nata kan yana ƙasa, ba ta zargin ɗiyarta ko ɗaya, sai dai tana da tarin fargaba. Tana tsoron zamani, tana tsoron ƙawaye, tana tsoron gurɓacewar muhalli. Tana sane da cewa a yanzu tarbiyya ta zama wani abu mai tsananin tsada wanda sai wajen wane da wane ake samunta. Tsadar tata ta ƙi jallin da hira wanda ya rabauta da samunta ake, farautar masu ita ake. Tsada suke da kuma wuyar samu, tattalinta kuma abu ne mai hatsarin gaske, wanda idan ka tsira da ita ba tare da wani ya nasarar fauce maka ita ba, to abin a yi maka son barka ne. Tana fargabar yadda ɗiyarta ta kafa tarihin soma karatun gaba da sakandare cikin gidan. Ya zamana ta kafa wani tarihi na daban, tarihin da bata fata ko burin samuwarsa. A kullum kwanan duniya dama takan kwana da tashi cikin fargaba, ko da yaushe burinta shine ɗiyarta ya zamana tana gidan nata mijin kamar yadda aka tsara ko kuma aka gina gidan akan haka. Wannan zai fiye mata kwanciyar hankali fiye da a ce tana can tana karatu. Tunda jarabawa ta soma samun ɗiyar tata, bata taɓa samun nutsuwa ko sukuni na sakan ba. Idanunta ba sa barci, zuciyarta ba ta hutawa, bakinta baya gajiya da yi mata addu'a a koda yaushe. A kullum takan wayi gari cike da buri da kuma fatan Allah ya fiddo mata da miji na gari, ko da kuwa zai zama silar datsewar karatunta. A yanzun kam a wannan bigiran, tana jin ya kamata ta motsa, tana jin ya kamata ta magantu, tana jin ya kamata ta yi wani abu da zai sama mata nutsuwa ko yaya ne. Sai da suka gama faɗan sannan suka yi mata jan kunne da gargaɗi mai ƙarfi. Sai da suka gama gaba ɗaya sa'annan ummanta da tun da aka fara bata ce komai ba ta yi magana. Hajiya, yaya? Haka suke kiran Abba babba tun tale-tale duka matan ƙannen nasa. Na'am Halima, muna sauraron ki. Yaya, dukka faɗa da ƙoƙarin da kuke yi akan Zara'u, duk da cewa ɗiyarku ce amma ya zama dole ga duk wanda ya gani ya Ya yaba muku. Idan ma har akwai abin da ya fi yabo ɗin, kun cancanci samunsa. A yau sau ɗaya tak ina neman wata alfarma. Alfarma guda ɗaya da nake fata da kuma burin zan same ta daga gare ku. Shiru ya ɗan ratsa kafin Abba Babba ya buɗe baki ya ce, faɗe ta Halima, insha Allahu ba za ta gagara ba. Ya yi furucin tare da yaƙinin hakan yake cikin zuciyar mahaifiyarsa Hajja. Domin Halima ta kai mace duk inda mutum mai tsananin kawaici kan iyoyin cikinsa da sanin ya kamata ya kai, to ta kai. Suna da tabbacin tunda har yau ta iya buɗe baki ta yi magana, to ba shakka lamarin ba ƙarami ba ne a zuciyarta. Ina son a dakatar da zuwan Inna Wuro makaranta, ma'ana a dakatar da karatunta sosai. Zancen ya daki Zara don ba ta taɓa kawo wa umminta da bakinta za ta nemi hakan ba. Fitar furucin daga bakin ummin nata ba ƙaramin razani da gigita ya sanya ta ba, domin tana ƙaunar karatunta a yanzu. Ƙaunar da a baya ba ta yi masa ba. Ta damu da shi damuwar da a baya ba ta yi masa ba. Ba wanda zai dakatar da ita daga karatunta bayan ba mu tabbatar da laifinta a kanta ba. Don Allah Hajja, na roƙe ki, to ki min alfarma ta biyu. Ta ci gaba da karatunta amma da sharaɗin za ta koma bakin karatun nata ne da igiyar aurenta a kanta. Duk ɗakin ya yi tamkar an yi ruwa an ɗauke. Ga Zara kuwa ruɗanin da ta shiga yanzu ya zarta na baya. Don Allah Hajja, ki yi min wannan alfarma. Muryar umman tata ta sake ratsa shirin. Duka wata laka da jikin Hajjan tamkar an zare ta. Wani irin nauyi da tausayin Halimatun ya shige ta sanda take zaune gabanta tana roƙon a yi mata alfarma akan ɗiyar cikinta. A yi mata alfarma kan ɗiyar da ta haifa da kanta, ɗiyar da duk duniya ta fi kowa iko da isa da ita. Tabbas Halimatu mutum ce cikakkiyar mace mai cikakken kunya da kuma tarin kawaici. Kawaicin da ba ta jin baya ga Halimatun sai Khadijatu mahaifiyar Haidar ce kawai za a samu da irinta tattare da su. Bata taɓa ba ko da wasa bata taɓa neman komai da hukuncin Hajja baya ba akan Zaran. Kullum abin da Hajjan ta aiwatar ko ta zartar daidai ne akan Zaran. Halimatun ba ta da wani zaɓi ko nuni dangane da duk wani lamari da ya shafi rayuwarta. Lallai a yau ɗin ya kamata, ya cancanta a yi mata ita ma abin da take so. Sai dai kuma hakan na nufin yiwuwar rugujewar ko samun tasgaro ga karatun Zara'un tata. Karatun da take da tabbaci a yanzu shine komai na Zara'un kai. Ba ta tunanin wannan ra'ayi ko hukuncin Halimatu ne. Ta fi zato da zargin Aliyu shine ya shirya komai ta bakin Ummin, ya kuma ja bakinsa ya shiru. Bayan ta ja kunnensa ta kuma jaddada da masa buƙatarta, lallai ita ma za ta nuna nata ƙarfin gwajin, za ta nuna nata ikon. Kai, lokaci ma ya yi da za ta cika mafarkin da ta ɗauki shekara da shekaru tana yi. Lokaci ya yi da za ta cika burinta. Lokaci ya yi da ɓaraka guda ɗaya da ta rage za ta ɗinke ta tsaf. Ko da hakan na nufin rikici da tashin hankali daga kowane gefen. Cikin wani irin amo da salo da ya tabbatar da duk wanda ke ɗakin da gaske Hajja ke magana, da gaske hukunci take zartarwa, mai zubin kaifi ɗaya magana ɗaya. Cikin salo na umarni kai tsaye ta ce, ki wuce, kin wuce ki nemi alfarma akan ɗiyarki Halimatu. Baki ma taɓa nema ba sai yau. Kuma za ki samu da izinin Allah. Zahra ba za ta koma makaranta ba sai da igiyar aurenta a kanta. Zahra za ta koma makaranta cikin satin nan a matsayin matar aure, a matsayin matar Aliyu. Rana ita yau nake son in ga Zara'u a matsayin matar Aliyu. Ta kai ƙarshen zancen tana sauke idanunta kan Abba Babba, wanda hakan ke nufin cewa tana da buƙatar ya zartar da umarnin da ta bayar kenan. Da wani irin sauri Aliyu ya ɗago da kanshi, wanda tun da aka fara dambarwar wayarsa ke hannunsa yana sarrafa ta cikin ƙwarewa. Kansil bai ce ba sai a yanzu da ya ji fitar furici mai nauyi daga bakin Hajjan. Furucin da ko cikin duniyar mafarki bai taɓa hakalto kwatankwacinsa ba, sai ya ji sam hukuncin ma bai samu zama a kwanyarsa ba. Lafazin nata kamar wani wasa ne ko raha a kunnuwansa. Haka ya ci gaba da gaya wa zuciyarsa, saboda haka sai ya sake risina da kansa. Yana ci gaba da danne-dannen wayarsa abinsa. Sai dai kuma wannan karan sam zuciyarsa ta ƙi yarda ta ba shi haɗin kai ya ci gaba da abin da yake yi ɗin. Gaba ɗaya ta karkata ga sauraron abin da ke gudana a falon.
Ta fannin Zara kuwa, numfashinta ne ya ƙawar daga gangar jikinta na wucin gadi. Tana son kiran sunan Hajja ta kasa. Tana son roƙon Hajja alfarma amma ta kasa. Tana son ta ce a'a amma duka ta gaza aikata haka. Har zuwa sanda Hajja ta ce, "Kai ka ɓata zaki kuma kai ne za ka gyara. Dolanka." Furucinta na biyu da ya sanya shi shiga taitayinsa ya kuma sake alamta masa Hajjan fa da gaske take. Abin da take faɗa da gaske take yi. Sai ya ajiye wayarsa gefensa. Karon farko shi ma da ya ce, "Me na ɓata Hajja? Me na yi ni ɗin? Duka abin da ke faruwa a nan kai ka baza shi har ya kawo mu ga zama a nan. Ba shi ba ne Hajja. Kada ki masa hukunci ba bisa laifinsa ba. Haidar bai gaya min komai ba, kuma ya bani mamaki da ya ɓoye min, tunda ba don kunnuwana sun jiye min ba haka zai rufe ni, bayan shi ne mutum ɗaya tilo cikin matasan gidan nan da yake da ɗabi'ar tsawatarwa da tsayuwa tsayin daka kan halayyar ƙannensa. Don me zai watsar a kan Zara'u? Na roƙe ki Hajja, ki soke ƙudurinki ki yi haƙuri. Amma zan iya cewa ba a kyautata masa ba. Matuƙar aka ce shi ne wanda zai aure ta. Halimatu, in dai na isa a gidan nan, in dai ni na tsuguna na haife ku. Ta faɗa tana nuna sa Abba Yusuf, to rana ita yau, Inna Wuro za ta zama mata ga zaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.